اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة تبتغ لنا بها التيسير شر التأثير قلنا بها ولي ونسير أنت ولينا مولينا. يا همة الشهيد لنا بهذا المحضر. الحمد لله رب العالمين. سلام توفيقي. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
قد أفلح المؤمنون.
Za ka gansu mutane ne masu ƙanƙan da kai suna sallah.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su ne waɗanda suke kau da kai anil lagwi gaburan yasasshiyar magana.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Su ne masu aikata zakka, ma'ana suna ba da zakka a bisa yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne wanda suke kiyaye farjojinsu anil haram, gaburan wato haram.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Illa ala azwajihim, sai dai wato ga matekunsu. Eh, ai ala azwajihim ai min zawjatihim, sai daga matekunsu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damar su ta mallaka, ai sirari ba na sadaku. Fa innahum haqiqa su gairu malumina, ba ababan zargi ba ne fi itiyanihim cikin zai ke musu.
ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wanda duk ya nemi bayan wannan minas zaujati daga matan aure wasu rari da sadaku, kal istimna'i kamar janyo mani biliyar da hannu, fi itiyanihin da cikin zai ke musu, to wa'annan su ne masu shishigi, ai almutajawizuna masu tsallakewa zuwa ma la yahillu lahum, zuwa ga abin da bai halatta gare su ba.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wanda suke kiyayewa, wato su ne wanda suke kiyawa ga amanoninsu, jam'an amanatihim ko amanatihim, eh wato suna kiyaye amanoninsu wa ahadihim da alƙawarinsu, fi ma bainahum tsakanin cikin abin da yake tsakaninsu, aw fi ma bainahum wa bainallahi, ko kuma abin da yake tsakaninsu da wato da ubangijinsu, minas salati na daga sallah wa gairiha da waninta, wato hafizuna suna masu kiyaye wannan alƙawarin, wato suna kiyaye wannan amanar.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Su ne wanda suke kiyayewa ala salawatihim, wato bisa sallolinsu, ai kimunaha suna tsaye da wato sallan nan fi auqata a cikin lokacanta.
أولئك هم الوارثون.
Wa'annan su ne wato magada, su ne masu gajewa, wato lagairuhum ba wasu su ba.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Su ne wanda suke gaje aljannal firdausi. Ita firdausi ko jannatun, shi wato firdausi aljanna ce a alal jinani, ita ce mafi ɗaukaka aljannatu. Kun fiha khalidun, su masu dawama ne a cikinta. Fi zalika isharatun, wanda a cikin wannan akwai ishara ilal ma'ad zuwa ga wato ga makoma. Wa yunasibuhu zikrul mabda'i, an batan kuma mafara sai ya dace da shi ba da bayan sa nan an faɗi aljannar sai ka mutu, to ga sai ma an yi ka, sai an haife ka. To shine yanzu Ubangiji zai bayanin yadda aka halicci dan adam.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Wallahi haƙiƙa mun halicci mutum, shine annabi Adam, min sulalatin, sulasatin nan min salaltu shay'a min shay'i, ai na fitar da abu daga cikin abu, na zare wani abu daga wani abu, ai istakhrajtuhu, na fito da shi minhu daga gare shi, wa huwa khulasatuhu, shine tsarkakakken sa, ma'ana min din daga tsarkakakkiyar laka. Shi kuma min din na muta'alliqun ne bisa rabe sulalatin da sulalatin.
ثم جعلناه نطفة في قرار
Make. Sannan sai muka sanya mutum, ma'ana muka zamar da shi dai mutum shine wato dan Annabi Adamu, sai muka mai da shi ya zama nutfatan mani, fi qararin a cikin matabbaci makinin amintacce, huwar rahimu shine mahaifa.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
To sannan sai wato muka mai da wannan maniyin ya zama wato gudan jini, ai jini sandararre. Sai kuma wannan jinin muka mai da shi muzgatan tsoka, ai lahamatan tsoka qadar ma yumdagu, gwargwadon yadda za a iya taune ta. To shi kuma wannan tsokar sai kuma wato muka wato mai da ita izama ƙasusuwa. To kuma fasa saunan izama lahama, sai wannan ƙasusuwan muka wato tufatar da shi da nama, ma'ana muka lulluɓe shi wato da nama. Wa fi qira'atin wato azman fil mawdi'aini wa khalaqna ɗin nan fil mawadi salasati bi ma'ana sayyarna, sai muka mayar da shi.
ثم أنشأناه خلقا آخر.
To shikenan sai kuma muka faru mutum ya zama halitta akhara, wata halitta, bi nafi ruhi, da busa masa rai fihi a cikin sa.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya girmama wato mafi kyan wato masu wato gwargwaje abubuwa da halitta, ai almuqaddirin masu gwargwajewa. Wa mumayyizu a hasanu, wato mumayyizin a hasanu mahzufun an shafe shi lil ilmi da bihi, saboda ilimi da shi, ai khalqan halitta.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
To sannan dai ku dai bayan wannan duk wannan an faɗi yadda za aka halicci mutum har zuwa a haife shi, har dai kuma ya rayu, har kuma ya girma. To bayan wannan lamayitun, wallahi ku wato matattu ne, za ku mutu.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Sannan ku dai ranar alkiyama za a tashe ku lil hisabi, dan yin hisabi, wanda za a yi da sakamako.
ولقد خلقنا فوقكم
Da ba mu zamo wato ba za mu wato bar halitta har ta hallaka ba. Wato mu masu kiyaye halitta ne, an tasquda alaihim, wato sama ta faɗo alaihim akan su, ba za mu bari ta faɗo ba. Wato likahum, sai ta halakar da su. Balbar ne numsikuha, za mu kame ta, kamar yadda a cikin wata aya, ko yumsiku sama an taqa alal ardi.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Wato mun saukar da ruwa daga sama bi kadarin da gwargwado, min kifayatihim, daga abin da zai ishe su. Fa askannahu, sai muka zaunar da ruwan fil ardi a cikin ƙasa.
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Mu dai masu iko ne bisa tafi da ruwan, za mu iya tafi da shi fa ya mutuna, wato duk mutane sai su mutu ma da wabihim, tare da dabbobinsu, a ɗashan saboda kishirwa.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
To sai muka farar da wato gonaki lakum gare ku bihi da wannan ruwan, gonakin kuma min nakhilin, wato na dabino, wa anabin da inabai. Kuma wayannan guda biyun aksaru fawakihil arabi, su ne mafi yawan kayan marmarin Larabawa. Lakum fiha fawakihu, abubuwan marmari sun tabbata gare ku, fiha a cikin ta, kasiratun masu yawa, wa min hata kuluna, daga gare ta kuma kuke ci, saifan a lokacin bazara, wacce ta da kwanakin sanyi.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Sibgin Kuma mun farar da shajaratin itaciya, takharuju take fitowa min dur sina a dur sina, wa yunasibu zikr a dur sina. Shi dur sina jabalun dutse ne, Bi kasr sini sina wa fatiha saina, mun amina sarf lil alamiyyah wa ta'nis lil buqati. Tambutu da take tsirowa, wato biduhuni, wato da mai, wato alba'u ɗin nan za'ida ce alal awwali wa mu'addiya ala sani, wa hiya shajaratu zaitun, ita ce wato itaciyar zaitun. Wa sibgin da rini lil akilina ga masu ci, adafin adafi ne ala dole, wato bisa wannan dole din, ai idamu wato miya, yusbagul luqmatu, wato yusbagu, wato ko kuma yusbigul luqmata, da zai rina wannan lomar, bi gamsiha, da nutsar da ita bihi a ciki. Da tumaki wato da awaki, ayoyi wato izatan wa'azi ya ishe ku, ta tabiruna za ku riƙa izina biha da ita.
نسقيكم مما في بطونها.
Muna shayar da ku daga abin da yake cikin ta minan labani, na daga nono.
ولكم فيها منافع كثيرة.
Wato abubuwan amfani ya tabbata gare ku fiha a cikinta, min aswafiha, daga sufinta ko wabur ɗinta ko gashinta, wa gair zalika da wani wannan.
ومنها تأكلون.
Kuma daga ita ne kuke ci, ai a cikin wato kuke cin raƙuma.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Ma'ana daga wannan dabbobin kuke ci daga cikin raƙuma da shanu da tumaki da awaki. To ita kuma raƙuma a kanta wato tumaluna, wato akan raƙuma da jiragen ruwa ake ɗaukar ku, sai a ɗora ku akai ku yi tafiya, ko ku hau raƙumi ko kuma ku hau jirgin ruwa ku yi tafiya, kuma su ɗauki kayan ku.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wallahi haƙiƙa mun aiko Nuhu ila qaumi zuwa ga mutanensa. Faqala sai shi ya ku mutane ku bauta wa Allah, ya di'uhu, ku biyayya gare shi, wa wahiduhu, ku kaɗaita shi. Ma lakum min ilahin, ba ku da wani abun bauta gairuhu waninsa. Wa huwa ismu, shi suna ne, wa huwa ismu ma, shi shine sunan ma, wa ma qablahu, abin da yake gaban sa, alkhabar shine labarin. Min ɗin nan za'ida ce.
أفلا تتقون.
Shin ba za ku ji tsoron hukuma Allah ba, bi ibadatikum, da bauta wa ku wato wannan Ubangiji?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم.
Wato jama'ar da suka kafurta daga wato mutanensa sai suka faɗa li atba'ihim ga mabiyansu, suke cewa ma haza, wannan dai da ya zo yake muku wannan maganar bai zama ba illa basharun, sai dai mutum ne mislakum misalin ku, yuridu yana nufin an yi tafaddala, ya fifita alaikum akan ku, ma bi an yakuna matbu'an, ya zama shine abin bi, wa antum ku kuma atba'uhu, ku zama masu bin sa.
ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Wani da Allah ya so Allah ya Ubada gairuhu ka abota waninsa, ai la anzala mala'ikatan, da sai saukar da mala'ika bizalika da wannan, la basharan, ba mutum ba. Wannan fa magana. Yin wannan abin da wato annabi Nuhu ya zo da shi ba, allazi da ilaihi Nuhu, abin da Nuhu ya kira zuwa gare shi min tauhidi, daga tauhidi, to ba mu taɓa jin sa ba fi abaina, a wajen iyayen mu al'awwalina na farko, ai al'ummatul mariyati, al'ummar da ta shuɗe, ba mu ji ta zo tana faɗan wannan ba.
إن هو إلا رجل به جنة.
Ai Nuhu bai zama ba sai dai mutum bihi jinnatun, wanda taɓin wato aljanna yake tare da shi.
فتربصوا به حتى حين.
Ku saurare shi hatta hin, har zuwa zamanin da wato zai mutu.
قال رب انصرني بما كذبون.
Sai annabi Nuhu ya ce rabbi, ya Ubangiji, ka taimake ni alaihim a kansu, bima kazzabun, saboda sarrafantar da ni da suka yi, ai bi sababi takzibihim, saboda sarrafantar wasu iyaye gare ni, bi an tuhlikahum, shine ka halakar da su. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa ya ce mujiban, yana mai ansa du'a hu addu'a sa.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Na sai muka yi wahayi zuwa ga Nuhu anisna fulka, ka kera jirgin ruwa, Bi a ayunna, ai a magananmu, wa hifzina, da kiyayewanmu, wa wahayina, da kuma umarninmu.
فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
To shikenan, idan wato kai za ja amruna, idan wato lamarinmu ya zo, ai umarninmu ya zo, bi ihlakim, da halakar da su jama'ar taka, wa farar tannuru tanderu lil khabbazi, na mai yin gurasa, ya tsatsafo bilma'i, da ruwa, wa kana zalika, wannan kuma ya zama alamatan, alama, da Nuhin, ga annabi Nuhu. To idan kaga haka, fasluku fiha min kulli zawjayn ithnaini, wato sai ka shigar a cikin wannan jirgin naka, jirgin ruwan nan, ka shigar da dukkan sinfi guda biyu, namiji da mace, min kulli nau'in, da kowane nau'i, isnaini, biyu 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 biyu, wato zakarun wa unsa, namiji da mace. Wa huwa maf'ulun wa min muta'alliqatun bi usuluk min kulli zawjayn kenan. Wa fil qissati, ya zo a cikin wannan kissar, anna Allah ta'ala, cewa Allah ta'ala hashara, ya taro, linuhin, ga annabi Nuhu. Ya
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
To ka shigar da zauje ne sun biyu a cikin wannan jirgin ruwan, ka ɗauko kowane sunfi, ka ɗau wato sunfi biyu, namiji da mace, wa a halaka, ka shigar da iyalinka ma, ma'ana zaujatahu, matarsa, wa auladahu, da 'ya'yansa, illa man sabaka alaihi qawlu, sai dai wanda zance ya riga ya alaihi a kansa, minhum, daga zuriyar tasa, bil ihlaki, da halakarwa, wa huwa zawjatuhu, shine matarsa, wa waladuhu, da ɗansa Kan'ana, bi khilafi Sam, saɓanin Samu, wa Ham da Ham, wa Yafisu da Yafisu. Fa hamalahu, wa'annan duk sai ya ɗauke su, wato wato jafin da matekunsu, wato salatu su uku. Wa fi surati Hud, ya zo a cikin surati Hud, wa man amana, za ka ɗauki dukkan wanda ya imani, wa ma amana ma'ahu illa qalil, wato ba wanda suka imani da annabi Nuhu sai mutane kaɗan. Kila aka ce kanu sittata rijalin, sun zama mazaje ne guda shida, wato wani sa'un da matansu, ka gani su kaɗai ne suka yi imani. Kila aka ce jami'u man kana fi safinati, dukkanin jama'a da aka ɗauka a wannan jirgin ruwan, to su ne 78, su mutum 80, wato su mutum 78 ne. Nisfuhum, rabin su, rijalun, mazaje ne, wani nisfuhum, rabin su kuma nisa'un, mata ne. Eh, amma duk wanda yake cikin jirgin, wato mu'mini ne, ya yi imani. Wala tukhadibni, wato billahi, kakka yi wato kakka zance da ni, ma'ana kakka yi magana cikin wanda suka yi zalunci, ai kafaru, suka kafirce, bi tarki ihlakin, da wato da bar wato halakar da su. Innahu hakika sai su mugarku na ababen nutsewa ne, za a nutsar da su a cikin ruwa ne.
وإذا استويت
Idan ka daidaita an ta kai wa mamma aka duk wanda yake tare da kai a fulki akan wannan jirgin ruwa.
وقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
Sai ka ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsere da mu daga mutanen azzalumai, su ne kafirai, wa ilakum, da kuma halakar da su.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا.
To kuma in ka zo za ka sauka, wa kul, ka faɗa inda nuzulika, yayin da za ka sauka, min fulki, daga jirgin ruwan, ka ce rabbi, ya Ubangiji, eh, anzilni, wato rabbi, ya Ubangiji, anzilni munzala, ka saukar da ni munzalan, wato gurin saukarwa, bi dabbil mim, munzalan kenan, eh, wa fathi zai, munzalan masdari kenan, au ismu makan, ko kuma ismu sunan bigire ne, wa bi fathil mim, eh, wa kasr zai, manzilan kenan, ai makanan nuzul, gurin sauka. Ubangiji ka saukar da mu bigiran sauka mubaraka, wanda aka yi wa albarka, da ko kuma wato ita saukar ce mai albarka, ko kuma gurin shi ne mubaraka, abu mai albarka. Zalika inzal, wancanan ka saukarwa, au makan, ko
المنزلين.
Kai ne fiyayyen almunzilina masu saukarwa.
إن في ذلك لآيات.
Abinda muka faɗa ɗin nan hakika akwai wato aya, fi zalika akwai dalili, akwai wato dalala, akwai wato dalilai ala qudratin lahi ta'ala, bisa ikon Allah ta'ala a cikin wancanan da abin ambato min amrin Nuhu daga lamarin annabi Nuhu wasa ne jirgin ruwan wa ilakin kuffari da kuma halakar da kafirai. Akwai dalala a bisa cewa Allah shi ne mai iko, shi yasa aka yi wato shi yasa ya kera jirgin ruwan kuma ya halakar da duk waɗanda ba su yi imani ba.
وإن كنا لمبتلين.
In muhaffafatu min as-siyati wa kuma damir sha'ani lamarin da sha'anin kunna mun je mun kasance da mubtalina wato masu jarrabar qaumin Nuhu mutanen annabi Nuhu ne zai salihi da aika su ilayhim zuwa gare su wa wa'azi da ya yi musu da ya wato da wa'azin sa gare su.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Sai kuma muka faru wato waɗansu tsare waɗansu al'ummatai wato mun ba'dihim bayan su wato kuma ba su ne adawa.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wato sai muka aika cikinsu yake shine hudan annabi Hudu an ai bi an ubudillah, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani Ubangiji abin bauta a wani sa.
أفلا تتقون.
Shin ba za ku ji tsoron iqabuhu uquba Allah ba, fatuminu balle ku imani?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Tashrabun. Wa qala al mala'u min qaumihi, jama'a daga cikin wato mutanensa wanda suka kafirce wato kuma suka sarefantar da wato haɗuwar lahira, a ma'ana suka sare wato suka ƙaryatar da cewa za a koma zuwa ga lahira, ma'ana za a yi tashin alƙiyama, sai suka ce wato wa atrabnahum, kuma muka ni'imtar da su fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya. To wa'annan wato wanda suka kafirce kuma suka sarefantar da zuwa wato haɗuwa ranar lahira, za a yi tashin alƙiyama kuma za a yi hisabi, to duk suka ƙaryata wannan, kuma muka ni'imtar da su, muka ba su ni'ima fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya. To wa'annan wanda suka samu wa'annan, to su ne suka ce ma haza, wannan dai bai zama ba sai dai mutum ne misalin ku, wato misalin ku ne, ba wani aka aiko ba, ba wani ne ya zo da zai ke dawo an aiko shi ba, mutum ne kamar ku. Eh, ya kulu, yana cin abinci wato mai mata kulu na irin abin da kuke ci, waye shirabu, yana shan abin sha mai mata shirabu na irin abin da kuke sha.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم.
Yace wallahi na rantse da Allah, idan kuka bi basharan mutum mislakum misalin ku, fihi qasamun wa shar'un, fihi qasamun wa shar'un wal jawabu li ulahuma. Akwai qasami akwai sharadi, jawabul qasami da jawab da kuma za a samu jawabul qasami, za kuma a samu jawabul sharadi. To amma jawabin da aka kawo li ulahuma ga ɗayan su za a yi, wa huwa mugnin, wato shi mai wadatarwa ne jawabi guda ɗaya, an jawabi sani ga wato bi shi wallahi kun taɓe.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وإذا أنكم مخرجون.
Rajul ay idukum ay idukum, shin ya yi muku alƙawari, ya riƙe muku alƙawari annakum cewa ku idza mittum, idan kuka mutu kuka zama turbaya da ƙasusuwa, wai ku ababen fitowa ne? Eh, ai wato wai ku kenan, ko kuma yana gaya muku kuma kun yadda. Eh, huwa khabaru annakum mukhrajun ke al'ula, wa annakum saniya takidul laha, takidi ne ta akan ta farko. Eh, to saboda an samu tsayin fasali riba lamma dalal faslu, an samu faslu bainahuma tsakanin su. Wato kun ga dai duk abin da muke faɗa da'ima, Ubangiji yana ta tabbatar da tashin alƙiyaman nan za a yi. Duk kuma kafiran nan kowa ya zo Babban abin da ake rigima da shi bayan tauhidi cewa bai yadda za a yi tashin alkiyama ba. Shi kuma Ubangiji yana ta tabbatarwa sai an tashin alkiyama. Eh, kun ga yanzu duk magana ake yi, duk jama'an nan kowace jama'a sai ta zo ta ce ita wannan magana ce kawai ake, Allah kuma yana cewa za a yi, za a yi. Eh.
نعم.
Haihata.
نعم. هيهات هيهات لما توعدون.
Haihata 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 ɗin nan ismu fi'ilin madi, isim suna ne na fi'ili madi, ma'anarsa masdari ce, ai ba'uda ba'uda, ya nisata ya nisata, limatu aduna, abin da wato ake muku narko da shi, wato min ikhrajil min al ikhraj, daga fitowa, min al qubur, daga kaburbura. Wallahi lamun din za'idatun, za'ida ce lil bayani, wato ta bayani.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا.
In hiya ai mal hayatu, rayuwa bata zama ba sai dai kawai rayuwar nan tamu ta duniya, muna mutuwa kuma na mutu, za mu mutu, wannan ya za mu rayu bi hayati abna'ina, da rayuwar ƴaƴanmu, mu mu mutu, ƴaƴanmu kuma su zo su gaje mu, shikenan su ci gaba da rayuwa. Amma ma na hannu
وما نحن بمبعوثين.
mu ba ababen tashi ba ne, mu ba za a tashe mu ba, haka suke faɗa kafiran.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا.
Shi dai wannan manzo bai zama ba sai dai wato bil ba'si, da tashin alkiyama, bayan badal mautu, bayan mutuwa ba wani tashi.
قال رب انصرني بما كذبون.
Qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, ka taimake ni bima kazzabu, saboda sarrafantar da ni da suka yi.
قال أما قليل ليصبحن نادمين.
Qala, sai ya ce amma nan kaɗan mina zaman, daga zamani, da yusbihunna, wallahi za su warge, yasiruna, za su zamo nadimina, masu nadama, ala kubrihim, bisa wato kafircin su, wa takzibihim, da ƙaryatar da su, ƙaryatarwar da suke yi.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء.
Sai tsawa ta kama su, eh, sai hatul azabi, wato tsawar azaba, wal halaki, da halakawa, eh, ka'inatun, kasantacciya, bil haqqi, da gaskiya, fa matu, duk sai suka mutu. Faji Allahum, sai muka sanya su gusa kamar butaci, wa huwa nabtun, wato yabisa, wato shine kamar tsiri ne, wato yabisa da yake bushewa. Eh, ai sayyarnahu, mun mai da su mislahu, misalin sa, fil yubsi, a cikin wato bushewa.
وبعدا للقوم الظالمين.
Nisa ga barin rahama Allah ya tabbata lil ga mutane azzalimai, ay al mukazzibina, masu sarrafantar da manzanni.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Sannan sai muka faru waɗansu al'ummatai, wasu tsare ku, min ba'dihim, bayan su, ai aqwamun, muka yi wasu mutane, wato muka yi wasu mutane bayan mun halakar da wayannan, sai wasu tsare ku kuma muka yi su suka biyo bayan su.
ما تسبق من أمة نجلها.
Ba wata al'umma da za ta tsere, wato da za ta tsere wa wato ajalinta, bi an ta mutu, shine ta mutu, qablahu, kafin ajalinta.
وما يستأخرون.
Ba za su kuma jinkirta, ba su jinkiri ba anhu, gaburansa, wato lokacin, wato in lokacin su yayi ba za su tsallake shi ba, kuma ba za su yi gaggawa su zo shi ba. A'a, inda Ubangiji ya ajiye to abin a haka yake. Eh, duk wanda ya ji majalisin shehi na Bici, wanda shine majalisin shehi na ƙarshe, eh, wanda ya shi akan kaddara, eh, to ya yi duk waɗannan bayanan da irin kaddara wanda yake bayani a lokacin, yana nuna cewa ƙiƙar da wato sakan ɗin ba zai saba ba. Eh, to wannan majalisin yayi bayani kaddara sosai. Eh, da za a sami shine majalisin shehi na ƙarshe.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
To shikenan, sai kuma muka aiko manzanninmu tattara, suna masu bibiyar juna, ai mutatabi'ina, suna masu bibiyar juna. A baina kulli isnaini zamanu, akwai zamani dawilin mai tsayi tsakanin annabawa, manzanni kai guda biyu. In manzo ya zo, wato kan wani ya zo, to ana samun zamani mai tsayi tsakanin su.
كلما جاء أمة رسولها كذبوه.
Duk sanda wato al'umma manzon su ya zo musu, bi tahqiqil hamzatain wa tasil saniyati bainahuma wa bainal waw, Duk sanda wato al'umma manzonta ya zo musu, kazzabu, sai su sarefantar da shi.
فأتبعنا بعضهم بعضا.
Sai muka biyar da shashin su ga shashi fil halaki, cikin halakarwa. Wa'annan wannan manzon ya zo ya faɗi abin da aka aiko shi, a sun sarefantar da shi, an halakar da su. Aka kuma sai a turo wani kuma, shi ma in ya zo ya yi bayani, suka sarefantar. Kowa da irin wato nau'in halakar da aka yi, nau'in halakar da shi da aka yi. Kamar da Allah yake faɗa a can wata ayar Qur'ani da yake cewa wa minhum man khasafna bihi al-ard ko wa minhum man aghraqna ko. To duk ga su nan dai, kowa da irin azabar da aka yi musu. To duk wannan Ubangiji yana faɗa saboda su kafirai na zamanin manzo Allah su ɗau darasi, su ji fa ga fa abin da aka yi, su yi imani. Ana ta gaya musu, ana ta gaya musu, amma ba su ji ba sai da aka haɗa yaƙin Badar.
وجعلناهم أحاديث.
Sai muka sanya su a hadisa, abubuwan wato ba da labari, ma'ana an hallaka su, wato sai zama na kawai sai dai a yi labarin su.
فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Nisa ga biran rahama Allah ya tabbata ga mutanen da ba sa imani.
ثم أرسلنا موسى
Girman kai shi Fir'auna da jama'a tasa suka yi girman kai anil imani, ga biran imani, wato biha da wa'annan ayoyin, wa billahi, da kuma Allah, ma'ana ba su imani da ayoyin ba, kuma ba su imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wa kanu, sun kasance mutane ne alina, wato masu girman kai, ai qahirina, wato masu rinjayen bani Isra'ila, bi zulmi, da zalunci.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Faƙalu, sai suka ce ma imani libashiraini, ga mutane biyu, misalina, misalin, wa qawmuhuma lana abiduna, mutanen su ma ga su wato bauta suke mana, ai mudiuna, masu biyayya ne gare mu, khadiuna, masu wato kankan da kai ne gare mu. Mutanen su su ne wato banu Isra'ila, su kuma kibdawa mutanen Misra suna bautar da su ne.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Sai suka sarefantar da su, Annabi Musa da Annabi Haruna, mutanen su, mutanen wato su mutanen Fir'auna, sai suka sarefantar da su, sai suka zama suna daga cikin wayanda aka halakar.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Wallahi haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa alkitaba, littafin at-taura, la'allahum, ko su mutanen nasa bani Isra'ila, ya taduna, wato sa shiri bihi da shi, min ad-dalalati, daga bata. Wa utiha, an bashi ita ba da halaki Fir'auna, bayan an halaka Fir'auna wato qaumihi, da mutanansa, kuma an bashi at-taurat jumlatan wahidatan, jumla guda ɗaya aka ɗauko aka bashi.
آمين. وجعلنا ابن مريم وأمه آية.
Mun sanya kuma Ibnu Maryama, dan Maryam shine Annabi Isa, mun sanya da shi da uwarsa, mun sanya su ayatan, aya ne. Wato lam yaqul ayatayn, bai ce aya biyu ba. Li'anna al-ayata, domin ayar fihi ma a cikin su wahidatun, guda ɗaya ne. Wato shine wuladatu, haihuwarsa, min gairi fahali, ba tare da miji ba, ba ta da miji ta haife shi.
وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين.
Mun taro su ila rubuwacin, zuwa ga Jigawa, ai wato makanin bigire murtafi'in maɗaukaki, wa huwa Baitul Maqdis, shine Baitul Maqdis, aw Dimishka, ko kuma Dimishka ne, aw Palestine, ko Palestine, aqwalun, zantuka ne dai. Wato guri za ta karare ma'abucin wato tabbata, ai mustawiyatin, ƙasa madaidaiciya, wadda ya sakiru alaiha sakinuha, wanda suke zaune a cikin ta wato za su samu nutsuwa, wa ma'inin, da kuma ruwa, ma'ana marmaro, ai wato ma'in, ruwa jarin mai gudana, zahirin mabayani, tarahul uyuni, da wato idanuwa take ganin sa. Ya ayyuhar rusulu.
يا
Anna hazihi, cewa wannan shi addinin musulunci, ummatukum, shine addininku, ayyuhal muhadabuna, ku wa'anda ake zance da ku, ay yajibu an takunu alaiha, ya wajaba ku zamo akan wannan addini na musulunci, wato ummatan, wato al'umma ce wahidatan guda ɗaya, ai halul lazimatu fi qira'atin bi tafifin nuni wa fi ukhra bi kasriha mushaddadatan, ai istinaban, istinabi ne. Wa ana rabbukum, kuma ni ne Ubangijinku, fattaquni, ku ji tsoro na, ai fazaruni, ku tsauce ni.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Zubura. Fataqaddu amrahum, wato su mabiyan sai suka rarraba amrahum, wato lamarin addinin su, da bainahum, tsakaninsu, suka zama zubaran, jama'a jama'a. Fa'ilun fa'il ne, ai taqaddu, wato ba fa'ilu taqaddu shine fa'ilun taqaddu din, ai ahzaban, suka zama jama'a jama'a, mutakhalifina, masu sassabawa tsakaninsu, kal Yahudi, kamar Yahudawa, nasara da nasara, wato wa gairihim, da wasu su.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Kowace jama'a suna masu farin ciki da abin da yake tare da su, ai bima indahum, da abin da yake wajen su, min addini, na daga addini.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Ka bar kafiran Maka ya Rasulullahi, ka bar su fi gamratihim, cikin batan su, hatta hin, har zuwa lokacin da za su mutu.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Wani shin suna zaton annama numidduhum, cewa abin da muke musu madadi da shi, abin da muke ba su, min malin, na daga dukiya, wa banina, da 'ya'ya, fi duniya, a duniya.
نسارع لهم في الخيرات.
To suna zaton cewa muna ba su ne, muna gaggauto musu ne da alkhairai, wato muna gaggautowa ne gare su ila khairati, a cikin alkhairai da muke suke zaton za mu ba su. La, abin ba haka yake ba.
بل لا يشعرون.
Ba su dai la yashuruna ba. Muke kanka za mu kama su. Saboda haka in aka ce istidraji, to wato ba lokaci ɗaya za a kama su ba, a sannu a sannu. To duk wannan jin daɗi da suke, duk wannan alhairai da muke ba su, wato muna musu ne don istidraji.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Mushfiqu, haƙiƙa dai wato innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, haƙiƙa dai wa'anda suke tsoron ubangijinsu, wato suke tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wato suna tsoro ne, wato suna tsoron ukubarsa ne, suna tsoron azabarsa. Masu tsoron Allah su ne masu tsoron azabar Allah. Saboda me? Saboda su ne suka yi imani da har za a yi tashin alƙiyama a yi azabar. Saboda haka tsoron Allah ne yasa suka yi imani da wannan lokacin, kuma shine suke tsoron abin da za a yi a lokacin.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Su ne wanda suke imani da ayoyin ubangijinsu, shine Alkur'ani, suke ba da gaskiya da shi.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Su ne wanda ba sa tara wani abin bauta bi rabbihim, da ubangijinsu, wato ba sa taro wani abin bauta, shi ma su bauta masa, shi ma su ce Allah ne, kamar yadda ake cewa su bauta wa Allah. Wato ba sa yin haka.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Wallazina yutuna ma atau, su ne waɗanda suke bayar da abin da aka ba su, min sadaqati, daga sadaka, wal a'mal salihati, kuma ayyuka na gari, wa qulubuhum, zukatansu, wajilatun, tana mai tsoro, Allah tuqbala minhu, cewa suna yin aikin alherin nan amma suna tsoron kai zama ba a karɓa ba. Annahum, haƙiƙa da cewa su yuqadar qabla hulamul li annahum kenan ko li annahum, saboda cewa su raji'una, masu komawa ne, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu.
أولئك يسارعون في الخيرات.
Aikin alheri, wa hum laha sabiquna, su masu rigaye ne, laha gare ta, ilmin lahi, cikin ilimin Allah ta'ala.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
Ba ma kallafa wata rai sai dai abin da za ta iya, ai daga ta ikonta. Fa man lam yastadi an yusalliya qa'iman, wanda duk bai da ikon ya salla a tsaye, to fal yusalli, ya salla jalisan, a zaune. Wa man lam yastadi an yasuma Wanda dai bai da ikon yayi azumi, to falyakul, ya ci abinci sai ya rama. Ka gani? Wa man lam yastati an yusalla, wannan matsala ce dunkulalliya malam ya kawo ta, matsala ce fiqhiyya. Wanda bai da ikon ya sallah a tsaye, to sai ya zauna ya sallah. Kuma wanda ba zai iya azumi ba, a halin tafiya ne ko kuma a halin rashin lafiya ne, to shikenan ya ci abinci. Bayansa in ya samu dama, in tafiya ce ya dawo ya rama. In rashin lafiya ne, in ya samu lafiya sai ya rama.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Wato akwai littafi a wajenmu yantiqu bil haqqi, da yake wato furci da gaskiya, wato bima amiltu, da abin da ka aikata. Wa huwa al-lawhul mahfuz, shine al-lawhul mahfuz. Tusdaru fihi al-a'malu, wato tusdaru fihi al-a'malu, ana rubuta ayyuka a cikin sa. Duk wani aiki ana rubuta shi. Kakka ɗauka ko akwai wani abu kankani da duk kankanta abu za a rubuta shi a ciki, duk kuma girmansa za a rubuta shi a ciki. Babu wani abin da wato zai tsere ko ya ɓuya wanda ba sa shi a wannan littafin ba. Wahum, su wato zukata, al'amilatu, masu aiki, la yuzlamuna, ba za a zalunce su sha'an wani abu ba, min hada gare ta. Wala yunqasu min sawabi a'malil khairati, ba za a tauye daga sakamakon aikin alkhairi ba. Wala yuzadu, kuma ba za a ƙara ba, bi sayyi'ati, a cikin munanan aiki. Duk abin da mutum yayi na alheri, ko mun kankantarsa, to za a rubuta shi a wannan littafin. Duk kuma laifin da mutum yayi na rashin kirki, to shi ma za a rubuta shi. Saboda haka ba wanda za a zalunta. In an zo hisabi adalci za a yi. Duk wanda ya alheri ko mun kankanta za a ba shi ladan wannan alheri. Idan kuma ya rashin alheri, to shi ma ko mun kankanta zai ga sakamakon wannan rashin alherin. Bal qulubuhum.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك.
Bal qulubuhum, bal dai zukatan kafirai, fi gamratin, sun tabbata cikin wato koma bayan almaskur, abin ambata, lil mu'minina, ga mu'minai.
هم لها عاملون.
Su masu aiki ne, laha, gare ta, fa azabu, da za a yi musu azaba, alaiha, akanta.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Aro har da yayin da wato hatta ɗin nan ibtida'iyya ce. Hatta kuma kamar yadda yake akwai hatta kala kala ce. Akwai hatta wato ibtida'iyya, hatta idza akhadna mutrafihim, har da yayin da muka riki wato mawadatan su wanda suke cikin ni'ima, mutrafihim, wanda suke cikin ni'ima, suna cikin ni'ima, an wadatar da su, wato kuma su ne shugabanninsu, har yayin da muka riƙe su bil azabi, da azaba, ai asawfi asayf, takobi, yawma badrin, ranar Badar. Ai kaga duk wa'annan manya manyan wanda suke cikin ni'ima a Badar su aka kashe. Duk wani wanda yake babba, wanda kawai ya tsira a lokacin Abu Sufyan, shi kuma ba a je yaƙin Badar da shi ba, shi ne wanda ya ja wannan ayarin da suka tafi Sham, suka dawo, ya kauce da ayarinsa ya gudu. Amma duk manya-manyan wanda suka fito daga Makka, za ka ga su ne manyan, su ne wanda Allah ya ba su dukiya, su ne masu bayi, su ne suke cikin ni'ima, su ne suka taho suka zaci cewa za su zo su yi wa musulmi fata-fata, sai kuma Allah ya sa su aka yi wa fata-fatan. To duk su ne wa'annan, wato shi ne Ubangiji yake cewa hatta idza haznahum bil azab mutrafin bil azabi, har dai yayin da muka kama manyan manyan su, mawadatan su, muka kama su bil azabi, da azaba. Azaba shine takobi da aka yaki yawma badrin, aka karkashe wasu, wanda kuma ba a kashe ba aka kama su aka ribace, wajen mutum 70 aka ribace. Izahum yaj'arun, sai ga su suna kuka, ayyurujuna, suna rudewa, suna rudewa, wanda inda za a ce sanda suke cikin ni'ima.
Kar ku wani ruɗe, ku daina kuka, ba ruɗewa. Innakum mu dai a nan dai a wannan matsayin, wato babu wanda zai kare ku, ba za a kare ku ba. Eh, ba wanda zai kare ku ko ya kawo muku wani taimako. Nan ba a taimako, aiki kawai shine yake taimako.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Dan kisu. Haƙiƙa ayoyina sun zamo ayoyina min alqur'ani, daga alqur'ani, sun kasance ana karanta muku su. Eh, sai kuma kuna ja baya da baya, ala aqabikum, bisa digadiganku, ka haƙara baya da baya, wato kuna ja, wato ba ku karɓe su ba.
مستكبرين به.
Mustakbirina, kuna masu girman kai, anil imani, gabaran imani, bihi, da alqur'ani. Eh, kuna masu girman kai, wato ku wato kun wuce a ce kun karɓi wannan wato addinin musulunci, wato waye ya zo da shi? Yaro ne, wato shi ba mai dukiya ba ne, kawai ya zo ya ce muku shikenan ku zo ku bi ni a bauta Allah, a mu ba za su ba za su bi ba. Mhm.
سامرا تهجرون.
Samiran, wato aha. Kuna masu girman kai bihi da shi, ai bil baiti, wato da ɗaki, wato da ɗaki, au bil harami, ko kuma masu girman kai da harami, bi annahum, wato girman kai da suke da ɗaki, ai wai su ne ma'abuta ɗakin Ka'aba, eh, ɗakin Ka'aba a hannunsu yake, ko kuma su ne ma'abuta harami, ma'ana su ne jagorori, su ne shugabannin harami, bi annahum, cewa su ahlu, su ne ahalin haramin, wato wanda suke cikin, wato fi amnin, suna cikin wato aminci, bi khilafi sa'irin nas, sabanin sauran mutane, fi mawadinihim, abubuwan su. Samiran, ai wato jama'a ce ta haddasuna da suke hira billaili, cikin dare, haulal baiti, a gefen ɗaki. Eh, in aka ce mutum samiru, wato mai yawan mai hirar dare shine samiru. In aka ce yarinya ma Samira, to za ta yi yawan zancen dare. Eh, Samira kenan, mai yawan hirar dare. Eh, Samira mai zancen, mai hirar dare. A lugar larabci an ce samira, to jama'a ko kuma mutum ɗaya wanda yake hira da daddare, yawancin wato hirarsa da daddare ke zama ya yi ta. Ta hajuruna ko? Wato ta hajuruna minas sulasi kenan. Eh, idan tatrukuna alqur'ana, kuna barin alqur'ani, ma'ana kuna ƙaurace masa. Wa minar ruba'i, in kuma daga ruba'i ne, tuhujuruna kenan ko? Eh, to sai ai wato damma ta halful mudara'a ce. Eh, ay yaqulna, suna faɗan gairar haƙi, wannan gaskiya bin.
لم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Shin ba su bibiyi, wato ba su bibiyi alƙawarin zance ba, shine alqur'ani, ba su bibiyi alqur'ani ba, wato addal mai shiryawa ala sidqin nabi, bisa gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallama, am ja'ahum ma lam yati abahum, wato al'awwalina, ko kuma abin da ya zo musu ba shine abin da, wato abin da bai zo, am ja'ahum ma lam yati abahum, abin da bai zo wa iyayensu na farko ba shine, ko kuma shine ya zo musu.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Ko ba su san rasulahum, manzon su ba ne, shi yasa fa hum lahu munkirun, suke inkari lahu gare shi.
أم يقولون به جنة.
Ko kuma suna cewa akwai taɓin aljan tare da shi, da shi ne al-istifhamu fi litakriri, eh, litakriri bil haqqi min wato da can baya da yake cewa wato am lam ya'rifu rasulahu, ko hum am ja'ahum ma lam yati abahum alawwalina. Duk wannan istifhami ne, wato istifhami ne na takriri, na tabbatarwa, eh, wato na tabbatarwa bil haqqi, da gaskiya, min sirqin nabi, da gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallama, wa maji'ir rusuli, wato da zuwan wato a manzanni, lil umamil madiyati, ga al'ummatan da suka shuɗe, wa ma'arifatu rusulihim, da kuma wato sanin wato manzannin su bisirki, da gaskiya, wal amanati, da amana, wa Allah jununa bi, cewa babu kuma taɓin aljan tare da shi.
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Bal ɗin nan ta intiƙali ce, in za a yi intiƙali daga wani garari zuwa wani garari ana amfani da ita. Bari dai ya zo musu bil haqqi, da gaskiya, ya zo musu da gaskiya shine alqur'ani.
Almustamil mai tattara ala tauhid bisa kadaita Allah wa shara'il islam da shari'o'in addinin musulunci. Wa aksaruhum mafi yawan su karihuna masu ƙi ne lil haƙi ga gaskiya.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات.
Bima yahawunahu da abin da suke wato sansa mina shariki ne daga abokin wato tarayya ga Allah wal waladi da ɗa da suka ce Allah yana da ɗa da lillahi ga Allah ta'ala an zalika Allah ta'ala ya ɗaukaka ga barin zalika wannan. To da ya zo musu haka to la fasada.
وهو خير الرازقين.
Ubangiji shi ne wato biyayyen mai arzikawa, Ubangiji shi ne ma mai arzika, ba wani mai arzikawa sai shi.
الله تبارك وتعالى
Allah Tabaraka wa ta'ala
تكفل بالرزق
ya lamunce arziki ga dukkan wato wanda aka halitta.
لكل مخلوق وعلى هذا
A bisa wannan ne
لا يحتاج الداعي إلى الله تبارك وتعالى
wato mai kira zuwa ga Allah ta'ala baya buƙatuwa
نعم أن يأخذ أجرا.
ya karɓi lada.
وعلى هذا
A bisa wannan ne
يثق الإنسان بما قسم الله له من رزق.
Na to mutum wato ya amince
يثق الإنسان نعم بما قسم الله له من رزق
da abin da Ubangiji ya tsaya wato ya yanka masa na arziki.
فإنه
Inda cewa shi
لا يتأتى أن ينتقص منه شيء
ba zai yiwu a ce wani abu ya tawaya daga abin da Allah ya kaddara nasa ne ba,
أو يزاد عليه شيء.
ko kuma ya ƙaru a kansa wani abu ya ƙaru a kansa.
فجاء هارون الرشيد من الحج
Haruna Rashid ya dawo daga aikin hajji zuwa Kufa,
إلى الكوفة فخرج معه الجيش
sai runduna suka fito tare da shi, wato kuma shi yana da hijabi.
وعليه الحجاب يكلم الناس من وراء ستار.
Yana musu magana, yana wa mutane magana bayan labule.
نعم.
Wato hijabi kenan.
فوقف له نعم فوقف له رجل
Sai wani mutum ya tsaya wajensa
ينادي على صوته
yana kiransa da mafi ɗaukakar sautinsa, ya Haruna, ya Harunu.
يا هارون يا هارون يا هارون. فتعجب من هذا الذي ينادي باسمه.
To sai yi mamaki yana halifa, yana halifa, halifa ba wanda lokacin duk wani musulmi a duniya to a ƙarƙashin halifa yake.
نعم.
Sai ya riƙa mamaki mutum ya zo yana kiran sunansa Haruna Haruna.
نعم.
فأوقف الجيش.
Sai ya tsaye da rundunar.
وقال: ارفعوا الستار عن وجهي.
Kala ya ce, ku cire labulen nan daga fuskata.
ورفعوا الحجاب.
Sai suka ɗauke hijabin.
فقال له:
Sai mutumin ya ce da shi, Ya kai Haruna, ya kai Haruna.
يا هارون، يا هارون. قال له:
Sai ya ce da shi, ka san ni ne?
هل تعرفني؟ قال له: نعم أعرفك.
Sai ya ce da shi, Eh, ai na san ka. Na san ka.
نعم.
Sai ya ce da shi wa
إن الأبرار لفي جحيم.
Innal abrara, mutanen kirki suna cikin ni'ima.
إن الفجار لفي جحيم.
Fajirai kuma suna cikin jahannama.
وأظنك من الشطر في الشطر الثاني.
To kai ina zaton ka kai kana daga cikin na biyu.
قال: وكيف أعمالنا الصالحة
Ƙara sai ya ce, ya kuma ayyukanmu ayyuka na gari wacce muke tsayawa da ita?
التي نقوم بها؟ قال: إنما يتقبل الله من المتقين.
Ƙara sai ya ce, ai Allah yana karɓar aiki daga masu tsoronsa.
قال: وقرابتنا مع برسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Ƙara sai ya ce, to ya kusancinmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
قال:
Ƙara sai ya ce,
فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم ولا يتساءلون.
kawai za mu fi habisur fala an samu bayanan yawmin wala yasaluna. Ba nasaba in an yi busar ƙaho.
نعم. قال: شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Ƙara sai ya ce, ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama?
قال له:
Sai ce da shi,
ولا يشفعون إلا لمن ارتضى.
mala'iku wani lalibanin kaza, sai wanda aka yi da'aiwa ceton.
نعم. هو بهلول أخوه.
To shi ne wato Bahalulu ɗan uwansa.
يقولون بهلول المجنون.
Suna cewa Bahalulu shi majnuni ne, mahaukaci ne.
وهو العاقل حقيقة.
To kuma shi ne wato mai hankali na hakika.
نعم. قال له:
Sai ce da shi,
قل لي حاجتك أقضيها لك وتمشي.
to kai Bahalulu ga yamu me buƙata kan biya maka kawai ka banna shi.
قال له: حاجتي
Sai ce da shi, buƙata ta
أن تغفر لي ذنوبي
ka gafarta min zunubaina.
وتدخل الجنة.
Kai ka shigar da ni kuma aljanna.
قال: لا أقدر على هذا.
Ƙala sai ya ce, ai ban da ikon wannan, in ji Halifa.
ولكن بلغني أن عليك ديونا كثيرة.
Walakin sai dai na samu labarin cewa akwai bashi mai yawa a kanka.
أقضيها عنك.
Zan biya ta, zan biya maka wannan bashin.
نعم. قال: الدين لا يقضي الدين.
Sai Balulu ya ce, ai bashi ba zai biya bashi ba.
رد أموال الناس إليهم.
Kamar yadda dukiyar mutane zuwa ga mutane.
فأنت أكثر مني.
Da al'ummar nan suna bin ka bashi.
قال:
Ƙala sai ya ce,
أتكفل لك برزقك مدة حياتك.
zan wato lamunce maka arzikinka matuƙar kana raye.
قال له:
Sai Bahalulu ya ce da shi,
ما أشد حماقتك.
mamakin wautarka.
نحن عبدان لله.
Wato mu dai bayi ne na Allah.
نحن عبدان لله.
Na?
نحن عبدان لله.
Ba wato abdani tasniya ce ko?
نعم نعم نعم.
Na hannu abdani, mu bayi ne da ni da kai.
Lillahi na Allah.
وهو رازقنا.
Shine wanda zai arzuta mu.
تظنه يتذكرك.
Kana zaton yana tuna ka?
وينساني أنا.
Ni kuma ya manta ni?
فغضب.
Sai Haruna shi sai ya fushi.
وقال.
Wakala ya ce, ku kashe shi.
اقتله. فقال بعض الجماعة.
Sai shashin mutane suka ce, a'a, ka a kashe shi.
لا. إياك يا أمير المؤمنين أن تقتله.
Ka kashe shi iyaka, wato muna tsautar da kai amiran muna ka kashe wannan mutumin.
فضحك بهلول.
Sai Bahalul ya yi dariya.
وقال.
Wakala ya ce,
ليس أدري أيكم أشد حماقة.
ban san a tsakanin ku da ku da shi wa ya fi wani wauta ba.
الذي يقتل من لم يحضر أجله.
Wanda zai kashe wanda ajalinsa bai zo ba.
أو الذي يشفع في من حضر أجله.
Ko kuma wanda zai ceto ga wanda ajalinsa ya zo.
أيكم أشد حماقة.
Shi dai kaga shi Halifa wato shi ne yake son ya kashe wanda ajalinsa bai zo ba. Ko kuma masu cewa ba a kashe shi kuna ceto ga wanda ajalinsa ya zo. To waye ya fi wauta a cikin ku?
نعم. فذهب عنه.
Shi kenan sai ya tafi ya bar shi.
بهلول صوفي.
Balulu sufi ne.
هو الذي مر على قصر الرشيد.
Shine wanda ya wuce a bisa kabarin Haruna Rashid.
على قصر الرشيد.
A ƙasar Rashid, wato gidan mulki fadar wato Haruna.
فكتب عليه.
To an ɗaga wato gini.
نعم. ووضعت النص.
Wato kuma an yadda wato nasi.
نعم. رفعت الدين.
An ɗaga wato laka.
ووضعت الدين.
Eh?
ووضعت الدين.
To an kuma sarayar da addini.
نعم. إن كان من مالك.
Wannan abin da kai in dai daga dukiyarka ne.
فقد أسرفت.
To ka yi ɓarna.
إن الله لا يحب المسرفين.
Allah kuma ba ya son masu wato ɓarna.
وإن كان من غير مالك.
In kuma abin da kai ɗin nan, wannan abin da kai na fada ba dukiyarka ba ce.
فقد ظلمت.
Ka zalunci al'umma.
إن الله لا يحب الظالمين.
Allah kuma yana hukuma ga azzalimai.
ولكن كان الرشيد رقيقا.
Shi ne shi a Harun Rashid ya zama mutum ne mai taushin zuciya.
كلما وعظه.
Duk sanda ya masa wa'azi.
يؤثر فيه.
To sai ya tasiri, wa'azin zai ta yana tasiri a cikinsa.
وخراج ربك خير.
Wa raju rabbika khair, wato ranar ubangijin ka khairu wa khairu raziqina.
لا ينسى أحدا.
Ubangiji ba zai manta ɗaya ba. Ya yake alhamdulillah. Wannan irin karatu ne ya kamata shugabanni su riƙa jin irin wa'annan bayanan.
Haruna Rashid ma da ake sifanta su da adalci, an faɗa masa ya fushi.
Eh?
Ai ya ce wallantana ne yanzu ashe ba mamaki shugabanni.
Gaskiya ne. Allah ya.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Wa innaka sande kai wallahi kana kiran su zuwa tafarki ne madaidaici, addinin Islam shine addinin musulunci.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Hakika dai wanda ba sa imani da ranar lahira, wanda ba su imani bil ba su da tashin alkiyama ba, wasu da sakamako, wal iqabu da hukuma. To su dai wallahi da laki masu kaucewa ne an sirati ga barin tafarki madaidaici, sun kaucewa tafarki madaidaici. Alhamdulillah.